Sai Fatima Bukar Malam, ita kuma Mala, ita kuma ta aiko da gudunmuwar naira 5,000. Sai Aminatu Ali naira 5,000. Daga nan sai wani ɗan uwa Saifullahi Aminu ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000. Sai Hamza Muhammad naira 5,000. Sai Abdullahi Abdulhamid naira 3,000. Daga nan sai Saratu Sani Zango ta aiko marayu naira 500 ta akawun. Sai Buhari Khalil ya aiko da naira 500. Sai Muhammad Hussaini M ya aiko da naira 1,000. Aishatu Ibrahim naira 2,000. Alhassan Abdullahi Bala naira 1,000. Sanusi Salisu naira 500. Ummul Baffa naira 1,500. Sa'idu Abdullahi naira 1,000. Zubairu Ya'u naira 3,000. Aisha Jibril naira 2,000. Daga nan sai Hajara Usman naira 2,000. Sai Fatima Ibrahim Adam naira 1,000. Wani bawan Allah shi ma ya aiko marayu kuɗi naira 3,000. Daga nan akwai Abdulmannan ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta naira 500. Ibrahim Maccido naira 1,000. Wani bawan Allah naira 300. Wani bawan Allah naira 5,000. Wani bawan Allah 5,000. Wani bawan Allah 5,000. Wani bawan Allah 2,000. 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 Wani bawan Allah ma 2,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah shi ma 1,000. Wani bawan Allah naira 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wasu bayin Allah su shida sun aika da gudunmuwar naira 500 500 wa kwamitin marayu. Total gudunmuwa da marayu suka samu daga jiya zuwa yau ta akawun ɗin marayu, naira miliyan 1,443,000 daidai. Ya Allah, dukkan waɗannan bayin Allah da suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare zuri'arsu bayan rayuwarsu. Allah ka zama mai kula da 'ya'yansu lokacin da 'ya'yan za su zama marayu. Ya Allah, da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna ranar tashin alkiyama, aljannar firdausi. Ya Allah, wannan sadaka da waɗannan bayi suke yi, bayinka suke yi, ya Allah ka tausaya mana, ka yaye mana wannan musifa da muke ciki a wannan ƙasa. Mace mace ga su nan ana ta yi ta ko ta ina. Jiyan nan, abin nan, yau ɗin nan mun tashi da labarin rasuwar babban daraktan agaji na abin nan, babban discipline na majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya, wato mai jar hula kenan, waɗanda su ne ɓangaren ladabtarwa na 'yan agaji na ƙasa, shugaban na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Abdulkadir, wanda dattijo bawan Allah mutumin kirki daga jihar Sokoto, shi ma Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Jiyan nan muke ta'aziyar ma'ajin ƙungiya na jihar Sokoto. Yau kuma gashi mun tashi da discipline na 'yan agaji na ƙasa. Ɗazu nake gabatar da ta'aziyya wa shugaban Sokoto a madadin ni da Alaramma da ainihin shugaban ƙungiya na ƙasa da kuma babban daraktan agaji na ƙasa. Shi ma Matawallen Digi a matsayin shi na mataimakin daraktan agaji na ƙasa ya cancanci mu miƙa masa wannan ta'aziyya. Saboda haka Alhaji Abdullahi Matawallen Digi, muna maka ta'aziyyar rasuwan wato discipline na agaji na ƙasa da wannan babban majalisa ta ku ta rishinsa. Izala kuma gabaki ɗaya muka rishi. Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Allah ya ainihin tsare zuri'arsa, ya mata albarka. Mace-macen nan haka ake ta yi. Yanzu na Alaramma yake ban labarin cewa daga jiya zuwa yau shi ma makwabtansa guda biyu a Kano Allah ya karɓi rayuwarsu baki ɗaya. Ko ina idan ka je abin da yake ta faruwa kenan. Kuma na gaya muku cewa wannan duka yana daga alamar kiyama tana dab-dab, tana ƙara matsowa. Mun karanta wasu daga cikin alamomin da suke nuna tashin alƙiyama a cikin wannan sura da muka karanta, wanda muna dab da ƙare surar. In Allah ya sa mun ƙare surar, mun ce za mu yi ƙarin bayani akan wasu daga cikin waɗannan alamomi da sura ta ɗan ishara zuwa gare su. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu daga wannan annoba. Ya Allah, in kuma cikin ƙaddarawarka ka ƙaddara mu ma a cikinta za ka karɓi rayuwar mu, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ita annoba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azaba ce da Allah yake aikowa akan waɗanda ya ga dama daga cikin bayinsa, amma daga ƙarshe yakan sa ta ta zama rahama ga masu imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda annoba ta auku a ƙasarsa, amma ya daure ya zauna bai gudu ba, ya dogara ga Allah, ya yi imani ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya ƙaddara mashi, to Allah zai ba shi ladan shahidi. Da zai mutu a cikin wannan annoba, Allah zai tada shi ranar tashin alkiyama cikin shuhada'u. Ya Allah, in ka san muna cikin waɗanda za ka karɓa a cikin wannan annoba, Allah ka karɓi shahadar mu, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku yi ta sadaka, ku yi ta karatun Alƙur'ani mai girma. Ga azumi dama ana yi, ga dama ƙiyamar Ramadan ana yi, a yawaita karanta Alƙur'ani mai girma. Ɗazun nan na kalli wani jawabi da Dr. Bashir, limamin masallacin Juma'a na Alfurkan, yayi akan muhimmancin karatun Alƙur'ani mai girma, musamman a wannan hali da ake ciki, domin ita kanta annobar halitta ce ta Allah, kuma Alƙur'ani mai girma kalmomi ne na Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yin addu'an nan shahararriya, "A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq." Wannan ya nuna ana neman yin amfani da kalmomin Allah a nemi tsari daga halittar Allah. Wannan mulahaza ce mai muhimmanci da ya kamata masu da'awa su yaɗa ta ko ina a cikin ƙasa. Mai ta karanta Alƙur'ani mai girma, mai ta karanta Alƙur'ani mai girma, Allah zai tausaya mana, Allah zai yaye mana wannan bala'i da wannan musiba. Allah ka gafarta mana. Ba mai iyawa, wannan rigimar ta fi ƙarfin kowa, ba mai iya ta sai Allah Maɗaukakin sarki. An kai matsayin la malja'a wa la manja min Allah illa ilai. Ba laifi ba ne mu ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka na al'akhdhu bil asbab, amma daga ƙarshe mu mai da zuciyarmu zuwa gawa, zuwa ga Allah, mai da ba mai iya yaye wannan sai Allah. Mu ƙanƙan da kai, mu masa kuka, ya Allah, laifin da muka maka, ka jarraba mu da wannan jarrabawa, Allah mun tuba, ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Alaramma, ina muka kwana?
Account number.
Na'am, account number na marayu kamar yadda muka saba ambata a kowace rana shine 0011608115. Muna yawan maimaitawa don wani sai ran da ya saurari karatu ne zai tuntuɓe da account number ɗin, 0011608115. Bankin Stanbic IBTC Bank. Suna account ɗin Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Allah ya sa albarka. Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Jiya mun fara bayani akan wannan aya da Allah ya ce, "Innal ladina farraqu dinahum," lalle waɗanda suka rarraba addininsu, "wa kanu shi'an," suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, group group. Allah ya ce, "Lasta fihim min shay." To, lasta minhum fi shay. To kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka cikin su a kowane irin lamari, baka ba su, ba su baka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce, "Inna ma amruhum ila Allah." Abun sani kawai lamarin su yana komawa ne zuwa ga Allah. Thumma yunabbi'uhum, sannan Allah zai ba su labari bima kanu yaf'alun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan rarrabuwar Yahudawa da rarrabuwar Nasara da kuma yadda wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta rarraba. Kamar yadda na ambata jiya, wasu suka yi kuskure, wannan aya sai su ɗauke ta su fassara ta akan ƙungiyoyin da'awa masu aikace-aikacen addini. Sai su fassara da cewa su ne waɗanda suka rarraba addini. Idan muka ce ƙungiyoyin da'awa masu aikace-aikacen addini, kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kamar ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, ƙungiya ce ta da'awa, kamar ƙungiyar Fityanul Islam, ƙungiya ce ta da'awa, kamar ƙungiyar Muslim Student Society, ita ma ƙungiya ce ta musulunci ta me? Ta da'awa. Islamic Medical Association, ƙungiyar musulmai likitoci masu yi wa addinin musulunci hidima, kamar irin ƙungiyar Iman, wato ƙungiyar wato likitoci ko ƙungiyar 'yan bautar ƙasa musulmai. Ga dai ƙungiyoyi nan suna nan daban-daban, wato na aikace-aikacen addini. Wani wanda bai san Ƙur'ani ba sai jawo wannan aya sai ya fassara, har ma ya nemi haramta yin ƙungiyar aikin musulunci a cikin addinin musulunci. Wannan jahilci ne da rashin karatu, kuma ya saba da ma fatawar dukkan manyan maluma na duniya na musulunci baki ɗaya. A'a, ba kan wannan ake magana ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma za ta kasu kashi 73. Su sunan su firqa, sunan su ba sunan su jama'a ba. Shi yasa annabi ya ce, "Wa sataftariqu hadhihi al-umma." Wato su firaq ne. Wa sataftariqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce wacce ce za ta je aljanna, Sai ce allazina kanu ala ma ana alaihi al-yawma ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kan yau da sahabbaina. A wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wahiyar jama'a, wato ita ce jama'a. Wato kenan musulunci ya haramta furqa amma bai haramta jama'a ba. Sai sa irin wayannan ƙungiyoyin zaka ji da jama'a ake kiransu, ƙungiyoyin aikin addini, ba da firqa ake kiransu ba. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Jama'atu Nasrul Islam, Jama'atu Fityanul Islam, Jama'atu kaza, Jama'atu kaza. Su wayannan jama'a ne, ba firak ba ne. Abinda addinin musulunci yake magana akai, wato annabi yayi magana ne akan firak, firƙoƙi waɗanda za su zo da usul nasu da jagoransu da wanda ke ba da tsarin da yadda ake ba da shi da yadda ake shiga da yadda ake karɓa. Za ga komi addini kamar addini ne mai zaman kansa da tsarin kansa, kuma ana magana akan addinin musulunci. So irin waɗannan firaqul Islami suna nan da yawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su za su bayyana, kuma sun bayyana, kuma har yanzu akwai burbushin su a cikin al'umma, suna nan da yawa, irin su khawarij, irin su qadariya, irin su murji'a, irin su jahamiya, suna nan da dama irin waɗannan firƙoƙi. Kuma idan ka tattara su za ka ga suna komawa zuwa ga wannan asali guda 72 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa duka firƙoƙi ne waɗanda suke na ɓata. Amma ita ƙungiyar yin da'awa, Alƙur'ani mai girma ne ya ce a yi ta saboda muhimmancinta. Alarama ya karanta mana aya a suratu Ali Imran inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce waltakun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waltakun minkum ummatun, a cikin ku ku musulmai to a samu wata umma. To a nan ne ake kai ruwa rana. Idan ka ce ƙungiyar da'awa ba kyau, Allah ya ce lalle a cikin ku a samu wata umma waɗanda aikin su ya da'una ilal khair, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau da shari'a ta san shi, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummunan abu wanda shari'a bata san shi ba. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babbar rabo in ji Allah. To Allah ya ce a samu umma daga cikin ku musulmai. To menene umma, ya zaka fassara ta? Ba yadda zaka fassara kalmar umma sai dai ka fassara ta da ƙungiya. Na taɓa tambaya a birnin Kano inda nan ne tsakiyar Hausawa, ina so a fassara min kalmar umma ba da ƙungiya ba. Na aka yi ta kai ruwa rana, sai ga manya-manyan Hausawan birni an kai ruwa rana, an zagaya, an zagayo, an gagara fassarawa. Can wani ya yunkuro ya ce waltakum minkum ummatun, lalle cikin ku a samu umma. Na ce to ai ka gudu baka tsira ba. Idan aka ce umma, wata al'umma, na ce to ai al'umma larabci ne ba Hausa ba ne, da Hausa nake so a fassara, ko ba haka ba? Qur'ani mai girma ya ce inna hazihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Ya ce wa anna hazihi ummatukum.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Ya ce an takuna ummatun hiya arba min umma.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka.
اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Yayi dan gari.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Ya ce wa min qaumi Musa ummatun.
ومن قوم موسى أمة يدعو ومن قوم موسى أمة يدعون إلى الحق وبه يعدلون.
Wa min qaumi Musa ummatun.
ومن قوم موسى أمة يهدون إلى الحق وبه يعدلون.
Iyaye ɗan gari. To wannan ummatun, ummatun, ummatun da ke cikin wayannan ayoyi, na ce to ake na larabci ne ba Hausa ba ne. To sai aka sake samu wani bakano alarama ya kukan kura ya ce to wata kun minkum ummatu, lalle a samu wata jama'a a cikin ku. Na ce to har yanzu kai ma ka gudu baka tsira ba. Ita ma kalmar jama'a ai larabci ce. Fatawalla fir'aunu.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Haza yawmul fasli.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Sayuhzamul jam'u.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Na ce to duk wannan jama'a ya jima'u jam'a, wannan ya nuna kalmar jama'a ita ma menene? Na ce ina so sai an samu mai ita da Hausa. Ƙarshe babu Hausa da aka samu sai ƙungiya. Kenan wal takum minkum ummatun, lalle a cikin ku musulmai a samu me? A samu wata ƙungiya. Me aikin ƙungiyar? Ya da'una ila alkhair, su zama masu kira zuwa ga alkhairi, ƙungiyar da'awa. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da shari'a ta sani ta yadda da shi. Wa yanhauna anil munkar, suna hani daga munkari, abin da shari'a ta kyamace shi. Kenan samar da ƙungiyar da'awa wannan abu ne da addinin musulunci yake buƙatar shi. Shi yasa za ga ƙungiyoyin da'awa duk duniya in ka je akwai su. In ka je Saudiya akwai irin wayannan ƙungiyoyin, in ka je Masar akwai irin wayannan ƙungiyoyin, in ka je Kuwait akwai irin wayannan ƙungiyoyin, kowace da irin gudunmuwa da take baiwa musulunci. Idan ka je United Arab Emirates akwai irin wayannan ƙungiyoyin, in ka je America akwai irin wayannan ƙungiyoyin na da'awa na musulunci, suna nan suna taiwa addinin musulunci aiki. In ka je Europe, in ka je America akwai irin su Ibadur Rahman, ƙungiya ce wacce muke haɗuwa da ita mai aikace aikacen addini. Suna yin aikin addini a North America, wato har Canada, babu inda ba sa zagaya suna isar da da'awa. Idan ka je Europe akwai Sautu Sunna Europe, ƙungiya ce ta da'awa ta sunna, suna nan suna kara da ƙasashen Europe, duk inda ka je babu inda babu su. In ka zo cikin Ingila, a London akwai Ahlul Athar, wanda yara ne matasa, mafi yawansu likitoci, injiniyoyi da sauran professionals, amma aikinsu da'awa da aikace-aikace na addini a ainihin wato birnin London. Suna nan irin wayannan ƙungiyoyin da suke ta aikace-aikace ko ina a duniya. Su wayannan ƙungiyoyi ne na alkhairi, ba a kansu wannan ayar take magana cewa farraqu dinahum ba. Su ba su rarraba addini ba ne, su sun haɗa addini ne. Shi yasa duk inda ƙungiyoyin Ahlus sunna suke a duniya, in ka je za ka ga kamannin su iri ɗaya, aikin su iri ɗaya, yadda suke gudanarwa iri ɗaya, kuma sun yadda ko a ƙungiyar su kake ko ba ƙungiyar su kake ba, matuƙar kana kan Qur'ani da hadisi, duk inda kake a duniya kai musulmi ne. Sun san ka ba su san ka ba, sun taɓa ganin ka ba su taɓa ganin ka ba. Su kuma firka suna ganin duk wanda ba cikin su yake ba kawai ɓatacce ne, ko da wace irin, ko da akan tsantsar doron Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, batacce ne. Sharaɗin ka zama shiryayye shine ka ansa sunan su, ka yadda ƙarƙashin jagoran su kake, ka yadda kana cikin su. Wannan shine kaɗai abin da zai mai da kai mutumin kirki. Irin wa'annan su ake cewa firka, wa'annan kuma su ake cewa jama'at, wato irin wa'annan jama'atul ma'asira da ake da su. Na'am, to kenan wannan aya da Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, akan suwa take magana? Wasu daga cikin malamai, har a cikin magabata, har a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce tana magana ne akan wato ahlul kitab, Yahudu da Nasara, waɗanda suka fara rarraba kamin wannan al'umma. Me dalilin su? Suka ce ai mu abin da Allah ya ce mana wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Suka ce Allah ya ce wala takunu, ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku yadda ku zama kallazina tafarraqu, kamar waɗannan da suka rarraba, waqtalafu, suka sassaba da juna, Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji bayyananu sun zo musu. Allah ya ce wa ulaika lahum azabun azim. Wa'annan a gare su akwai azaba mai girma. Suka ce to waɗannan su ne waɗanda suka rarraba, kuma Allah ya ce annabi shelanta musu bai tare da su. Mu kuma aka yi mana kashedi kada mu zama kamar su. Suka ce ayar tana magana ne akan su. Na'am, babu shakka su ma ayar tana magana akan su. Amma magana mafi ƙarfi wacce mafi yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akan ta da maluma da suka biyo baya, kuma zaka samu hadisan da suke ƙara ƙarfafa maganar, shine ayar tana magana ne akan yan bid'a. Domin yan bid'a su suka ƙirƙiro abubuwa suka shigo da shi cikin addini, suka rarraba addinin, suka rarraba kan al'umma, suka rarraba al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa ya kwashi nashi. Menene babban dalilin su? An samu hadisi wanda manya-manyan malaman hadisi guda uku suka rawaito hadisi. Daga cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi, Imam Turmuzi ya rawaito hadisi, sannan Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi, haka Imam Baihaqi shi ma ya rawaito hadisin, hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an sauka masa da wannan aya, sai yake magana da matarsa Aisha radiyallahu anha, sai yake cewa ya Aish, innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a hum ashabul bid'a wa ashabul ahwa wa ashabul dalala min ummati, laysat lahum tauba. Ya Aisha, inna li kulli sahibi dhanbin tauba illa ashabul bid'a wal ahwa fa innahum la taubata lahum, fa ana bari'un minhum wa hum bura'a'u minni. Wannan hadisi manya-manyan malaman hadisi guda uku suka rawaito shi. Hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ke Aisha, da Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Lalle waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to gaba ɗaya baka tare da su. Yace ya ke Aisha, ba wasu ba ne wannan, ƴan bid'a ne da masu bin son zuciya da waɗanda ke kan mazhabar ɓata a cikin al'ummata, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce laisa lahum tauba, matsalar irin waɗannan babu tuba tattare da su. Sai manzon Allah ya sake cewa ya ke Aisha, ki sani duk wani mai zunubi, mai zina ko mai shan giya ko mai ƙarya ko mai luwaɗi, to yakan iya tuba, yana da tuba. Amma ma'abucin bid'a ta son zuciya, shi wannan babu tuba a gare shi. Saboda haka irin waɗannan mutane ba na cikinsu, su ma ba sa tare da ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me manzon Allah yake nufi da ya ce babu tuba gare su? Ba wai yana nufin idan ɗan bid'a ya gane gaskiya, ya gane sunna, ya tuba, ya daina bid'a, Allah ba zai karɓi tubar shi ba. Ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba kenan. Abinda manzon Allah yake nufi shine mai aikata kowane zunubi yana da sauƙin in an gwada masa kuskuren sai ya tuba, saboda ya yadda abin da yake yi ba mai kyau ba ne. Yanzu idan ka samu ɗan giya ya sha giya ya bugu, sai ka ce masa shan giya ba kyau, ba zai ce maka akwai ladan an sha giya ba. Mazinaci in ka je za ka yi masa wa'azi ya tuba ya bar zina, ba zai ce kaga zinan nan da nake yi ita ce hanyar Annabi Muhammadu ba. Ko zai faɗa? Ba zai faɗa ba, duk haukan shi. Sai dai ce maka to ga nan dai kaddara ta faɗa kanmu, shedan ne ya rinjaye mu, a taya mu da addu'a. Iya abin da zai faɗa kenan. Amma ba zai ce abin da yake yin nan lada Allah zai bashi zai kai shi aljanna ba. Idan ka samu ɗan luwaɗi ka masa wa'azi, ba zai ce maka luwaɗin nan da yake yi da Annabi yake koyi ba. Ba zai ce maka luwaɗin nan da yake yi akwai lada da Allah zai ƙirga ya bashi ba. Ba zai ce maka luwaɗin nan da yake hanyar Annabi Muhammadu ba ne. Duk wani mai saɓon Allah. To amma menene matsalar? Shi ɗan bid'a bayan ya ƙirƙiro abu a cikin addini, ya nuna wa annabin ma bai iya ba, shi shi ya iya. Ya ƙirƙiro abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da zamansa ba, bai bauta wa Allah da shi ba, amma ya ƙirƙiro Ya shigo da shi cikin addini, ya yi wa Allah da manzo riga malam masallaci, ya fusatar da Allah, ya fusatar da annabi. Idan ka zo kana masa wa'azi ya tuba, abin da zai ce maka shi lada ma Allah zai bashi abin da yake. In ka zo ka ce masa ya tuba, sai ya ce maka ma baka ƙaunar annabi ne shi yasa ka ce masa ya tuba. Shi yanzu wannan abin da ya riƙe kankan, shi ƙaunar annabi ne tare da manzon Allah, waje annabi ma yake koyi. To yanzu wannan ya za ka yi tubarsa ta zama ya tuba da sauƙi? Ya fi wahalar tuba saboda shi bai ma yadda abin da yake kuskure ba ne, gani yake abin da yake yi ma lada Allah zai bashi. Shi yasa manzon Allah ya ce ba su tuba, ma'ana tubas babu tuba a gare su, tubarsu tana da wahala domin ba su ma yadda sun saba wa Allah ba, balle maganar tuba ta taso. Kuma wannan magana ita ce magana da Sufyan ibn Uyayna yake cewa albid'atu ahabbu ila shaytan min al-ma'siya. Yace shaytan ya fi murna da farin ciki in ya dora ka kan bid'a fiye da ya dora ka kan saban Allah. Shaytan ya fi murna ya ga kana yin bid'a fiye da ya ga kana shan giya. Dan ya ga kana shan giya kana zina, bai murna kamar ya ga kana yin bid'a. Me yasa? Yace fa innal ma'asiyata yutabu minha wa amma al bid'a la yutabu minha. Wannan babban malamin musulunci magabaci ya ce dalilin da yasa shedan yafi murna in ya kana bid'a fiye da yadda yake murna idan ya ga kana wato sabon Allah, shine sabon Allah ana iya tuba, don dama a ranka ka san abin da kake ba mai kyau ba ne. Amma ita matsalar bid'a, a ranka kai gani kake abin da kake yin daidai ne. Wannan yasa tuba daga gare ta yana da wahala. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar tana magana ne akan yan bid'a da ahlul ahwa. Kuma yanzu idan kana kallon irin maganganun da malaman bid'a da yan bid'a suke yi, kai ba sai an gaya maka cewa waɗannan sun rarraba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun rarraba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka akwai dan uwa da ya turo mun wani malamin bid'a yana jawabi, wai sai yake cewa su a ka'idarsu da a ce ga Annabi Muhammadu yana cikin ɗakin nan, ga shehunka yana cikin wannan ɗakin, to ko kallon Annabi Muhammadu ba za ka yi ba, ba abin da ya haɗa ka da shi, ba ruwanka da shi. Wanda za ka sa gaba shine shehunka. In akwai buƙata Annabi Muhammadu, shi shehun ya kai ka wajen Annabi Muhammadu, amma Annabi Muhammadu ko kallon sa kar ka ma cikin ajandar ka. Wannan ita ce ka'idar su, ba ruwansu da kowane irin annabi, Shehu kaɗai suka sanya a gaba, domin shehun nan shine wanda in wajen annabin za a je ya kai su, in wajen Allah za a je ya kai su, shi kaɗai suka sanya a gaba. Yanzu ya zaka ka ce mun wannan ba sabon addini ne zo da shi? Ya zaka ka ce mun wannan bai raba addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya zaka ka ce mun Annabi Muhammadu yana tare da wannan? Shi yasa kuka ga aka samu lokacin da a nan cikin birnin Kano wani mutum ya hau yayi wa shehunsa kirari akan mimbari, bayan ya gama sai yake cewa wallahi da yau Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo ya ce su rabu da wannan Shehu, ya ce wallahi taka wuyan Muhammadu za su yi. In yau Muhammadu ya taso daga kabari, daga kabarinsa a Madina ya zo ya ce su rabu da shehunsu, to za su taka wuyan Annabi Muhammadu su wuce. Kuma shi yana ganin wannan lada zai samu, ibada yake. Yanzu wannan ka zo kana ce masa ya tuba, ta ina zaka fara? Wayannan su ake cewa ahlul bid'a, ahlul ahwa, ahlul dalala, waɗanda ke kan bid'a da san zuciya da bata. Ga ana yanzu har an kai mutane an baro, har yanzu an kai matsayin da mutum zai iya fitowa almajiransa su ce masa rabbul izzati, ya ce na'am. Siffa Allah gaba ɗaya. An rarraba kan addini. Sannan in kai magana wai sai ka ji ana cewa wai wani ilimi ne da kai kwakwalwarka da karatunka bata kai ba. Kwakwalwarka ta kai ka gane Alkur'ani mai girma, kwakwalwarka ta kai ka gane sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah zaka iya fahimtar ta. Wai amma ga wani abu da sunan addini a cikin musulunci, amma kwakwalwarka ce bata kai ta fahimta ba, kada ka sa baki, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, a bar mu masu kayan su yi kayan. Wannan ya nuna ba kayan musulmai ba ne. In kayan musulmai ne mu gan shi a Qur'ani, In kayan musulmai ne, mu gani a Buhari, mu gani a Muslim, mu gani a Turmuzi, mu gani a Nasa'i, mu gani a Abu Dawud, mu gani a littattafan da suke karantar da addinin musulunci. Kuma a kirkiro maka abu a ce ibada ne, ka ce ina yake Qur'ani, a ce ma babu, kai dai ba ruwanka, ka je ka yi. Ka ce a nuna mun shi a duk littattafan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce babu, kai dai kar ka damu, ka je ka yi, ƙaunar manzon Allah ne. Ka ce a nuna mun shi a ƙawa'idi, babu. Nuna mun shi a Halari, babu. Ashimawi, babu. Izziya, babu. Risala, babu. Askari, babu. Muktasar, babu. Muwadda, babu. Bukari, babu. Muslim, babu. Tirmizi, babu. Abu Dawud, babu. Zaila'i, Ibn, duk wani littafin musulunci babu. Amma kuma in dai har kana ƙauna annabi, zo kai abu. Annabin yayi bai yi ba, sahabbansa sun yi ba su yi ba, matansa sun yi ba su yi ba, ƴaƴansa sun yi ba wanda ya taɓa yi, surukansa sun yi ba wanda ya taɓa yi. Ina aka yi? Babu ruwanka, kai dai kama ci gaba da yi. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Wannan ita ce fassarar da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manyan malamai na musulunci, magabatan musulunci suka tafi akan ta, akan wannan aya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wayannan mutane, inna ma amruhum ila Allah, abun sani kawai lamarin su yana wajen Allah, inji Allah madaukin sarki. Inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alu. Sannan Allah zai ba su labari dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana aqidar mu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Ya ku bayin Allah, ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka. Ubangijinmu mai rahama, Ubangijinmu mai tausayi, Ubangijinmu mai jin kai. Wallahi in ka ganka a wuta, kai ka jawo kanka. Amma Allah duk abin da zai yi taimaki wannan al'umma ya mata. Duk yadda zai gwada jin kansa da tausayinsa ga wannan al'umma ya gwada mata. Allah maɗaukin sarki ce man ja'a bil hasanati. Duk wanda ya zo da wani aikin ƙwarai wanda nake so ne Allah, in ji Allah. Yayi aikin ƙwarai ƙwara ɗaya. Allah ya ce falahu ashru amsalha. In na bashi lada, to yadda zan bashi ladar wannan aikin ƙwarai da yayi, in ƙara masa kamarta, in ƙara masa kamarta, in yi ta ƙarawa sai na ƙara masa kamarta sau 10. Shine falahu ashru amsalha. Yana da 10 irin wannan aikin da ya aikata. Sai Allah ya ce wa man ja'a bi sayyi'ati, wanda ya zo da aiki mara kyau, mummuna, wanda ni Allah ban so, to in na zo sakan ka masa, Allah ya ce fala yujza illa mislaha, ba za a sakan ka masa ba face na iya wannan aikin kwara ɗaya ne. Wancan an ninka sau 10, wannan fa fala yujza illa mislaha. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Ku faɗa mana, Ubangiji muke da shi mai karamci kamar wannan Ubangiji? Wani Ubangiji muke da shi mai tausayi, mai rahama kamar wannan Ubangiji? Allah mun gode maka. Malamai suka ce wannan ita ce ka'idar, wannan general rule ne. Ko me kai na ƙwarai, kana kammala shi Allah zai ce a ninka maka ladan sau 10. Amma ba nan ake tsayawa ba. Akwai aikace-aikacen da Allah zai ninninka ladan ta wuce 10, musamman abin da ya shafi infaki, abin da ya shafi ciyar da dukiya wajen aikin addini. Shi ba sau 10 ake ninkawa ba, ninkin farkon ne ake yin 10, daga nan ai ta ninkawa, Allah shi kaɗai sai inda za a tsaya. Shi yasa da Allah ya zo maganar infaki sai ya ce in tuqridullaha qardan hasana.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
Ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Ya sake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Yace masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Ku saurara ku ji wata rahama ta Allah madaukakin sarki. Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasana. Idan kuka ba Allah rance rance mai kyau, Allah ya ce yudha'ifu lakum. Za a ninninka muku shine inji Allah. Bayan wannan waye gafir lakum, kuma sannan Allah ya gafarta muku laifukan ku. Ga lada an ninninka. Sannan ga wata garabasa ta gafara laifuka. In banda Allah wake da wannan. Sai Allah ya ce wallahu shakurun halim. Allah mai haƙuri ne, sannan Allah mai godiya ne. Ɗan aikin da kuka yi ɗan kaɗan ya gode, shi yasa ya ninninka muku. Saboda haƙurinsa kuma ya gafarta muku laifukan ku. Shine wallahu shakurun halim. A waccan aya Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Waye zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Allah ya ce fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Allah zai ninninka masa ninkin ba ninki mai yawa inji Allah. Banda Allah ba wanda ya san sau nawa za a ninka. A waccan ayar Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu. Wane ne wanda zai ba Allah rance rance mai kyau? Allah ya ninninka masa. Bayan ya ninninka masa kuma walahu ajrun azim. Walahu ajrun karim. Sannan ya sake kawo lada ta karamci ya sake bashi. Me lada ta karamci? Ita ce aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. A ita ayar har yanzu ta suratul Baqara Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu cikin hanyar Allah. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar mutum ne ya shuka ƙwayar gero guda ɗaya, ƙwayar hatsi guda ɗaya, ambatat sab'a sanabil, sai ta tsirar da zangarniya guda bakwai inji Allah. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya kuma mi'atu habba, akwai ƙwara 100. 100 sau bakwai shine 700. Idan ka ba da gudunmuwa, ka ba da taimako don a ciyar da musulunci gaba, ka sa jarinka, ka sa dukiyarka, idan naira 1,000 ka bayar, abinda Allah zai fara cewa a yi shine a ninka maka sau dubu nawa? 700. A baka 700,000. Ka ba da 1,000 ga 700,000, an ninka masa 700 kenan. Ya isa bai isa ba? Allah ya ce wannan matakin farko ne. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ita 700 ɗin za a yi ta ninninka ta, a yi ta ninninka ta ga wanda Allah ya ga damar ninninkawa, gwargwadon ikilasinka da ƙarfin niyyarka. 700 ita ma a ninninka, a ninninka, a ninninka. Saboda Allah yana so sai ka je ina? Sai ka je aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikin abin da Ubangiji sai sanar da shi, ya sanar da al'umma. Idan bawa ya niyya zai aikata aiki na ƙwarai, sai bai aikata ba, sai Allah ya ce to ya ku mala'iku, tunda dai har yayi niyyar zai yi, bai yi ba, ba zan fasa bashi lada ba duk da bai yi aikin ba. Albarkan niyyar ku bashi lada cikakka. Sai a kawo lada cikakka ta wannan aikin da bai yi ba a bashi. Yayin da ya niyyar zai aikata kuma sai ya samu nasara aikata, sai Allah ya ce to ku bashi lada cikakka, sannan ku ninka ta sau 10, sannan goman ku ninninka ta har zuwa adadin da na ga dama. Amma idan mutum ya niyyar zai saba wa Allah, kuma sai tsoron Allah ya shigo masa sai ya fasa bai saba wa Allah ba, Allah sai ce to bawa na yayi niyyar zai saba mu, amma bai yi saban ba, to Fasa saɓon da ya yi, ku ba shi lada cikakka. Amma aikin ƙwarai ne baka samu damar yi ba, ba za a ce bari tun da ka fasa aikin ƙwarai bari a baka zunubi cikakke ba. Lada cikakka za a baka. Amma sabo kai niyyar yi baka yi ba, Allah ya ce a baka lada cikakka duk da baka samu damar yin sabo ba. Idan ka yunkuri kuma ka samu nasara ka yi sabon, sai Allah ya ce to a baka zunubi guda ɗaya. Zunubi guda nawa? Guda ɗaya. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun guda biyu masu rubutawa, shi mala'ikan da ke rubuta lada shine senior, wanda ke rubuta zunubin shine junior. Idan mai rubuta zunubin ka ma riga ka aikatan, zai rubuta zunubin cikakke, sai wannan shi dan dakata mana, ka sani ko istighfari, maimakon ka sha wahalar rubutawa da kuma ayi istighfari Allah ya ce ya yafe ka sake gogewa, ka dan dakata tukunna. Idan kai wuf kai istighfari, Allah sai ya ce na yafe, ba ma sai ya rubuta ba. Idan aka jira baka tuba ba, to a lokacin ne kuma za a rubuta maka guda ɗaya. In har an rubutan kuma sai ka dawo kai istighfari, sai Allah ya ce wannan ma na yafe a shafi. Idan Allah ya ga ka shiga damuwa da baƙin ciki na shedan ya rinjaye ka har ma ka saba mashi, sai Allah ya ce to inda aka kankare wannan zunubin to a cika ramin da lada, bai kamata kai asarar wannan abun ba.
Allahu akbar.
Saboda nadamar da ka nuna ta saban Allah Maɗaukakin sarki da kai. Amma duk da haka jahannama sai ta cika, aljanna ba ta cika ba. Lalle shedan ba rago ba ne. Shedan ba rago ba ne. Duk da wannan rahamar, amma sai an cika aljanna sai ta cika, abin da wutar jahannama sai ta cika. Saboda yadda bayi suke da gaugawa wajen saban Allah Maɗaukakin sarki, suke da nauyi wajen tuba, suke da kasala wajen aikin ƙwarai. Da haka da haka wannan ɗaɗɗayan da ake gogewa za ta taru har ta rinjayi wannan goma goman da ake ninkawa saboda rauni irin na ɗan adam. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ya Allah ka ba mu ikon bauta maka.
Amin.
Ya Allah ka ba mu ikon tuba daga laifukan da muka maka.
Amin.
Ya Allah, babu abin da zai taimake mu kamar tuba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Saboda me?
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ce wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Sai Allah ya ce
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Wa tubu ila Allahi jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Dukkan waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana suna kiran mu ne zuwa ga tuba zuwa ga Allah.
Suna faɗa mana falala da romo da albarka da ke cikin tuba zuwa ga Allah. Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Allah ka karɓi tubanmu. Allah, laifin da muka yi maka ka jarraba mu da wannan bala'i da cike duniya, Allah mun tuba ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka dawo mana da natsuwa bayan wannan firgici da al'umma take ciki. Allah ka dawo mana lafiya bayan waɗannan cututtuka da al'umma suke ta fama da ita. Ya Allah, ka dawo mana da kwanciyar hankali bayan wannan rashin, wannan tashin hankali da al'umma suke fama da shi. Ya ku bayan Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafara Allah, mu lallashi Ubangiji. Allah ya fi ƙarfin mu, ba mu iya faɗa da shi, ba mu iya ja da shi. Mu lallashi Allah, mu roƙe shi, mu fashe masa da kuka, mu nuna masa ba mu da kowa sai shi. Mun yi sa'a har yanzu bai watsar da mu ba. Mun yi sa'a mai tausayi ne, mun yi sa'a mai jin ƙai ne, mun yi sa'a karimi ne, mun yi sa'a mai karamci ne, mun yi sa'a mai yaurar falala ce, mun yi sa'a rahamarsa ta yalwaci komi da kowa. Mu koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓe mu, Allah zai gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu.